Yau fiye da shekara 10 aka tado cewa wai za a kafa majalisi na ainihin wato salafiya kaza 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 kaza. To shikenan, majalisi sai juye sai zama ƙungiya. Daga ina wannan fikirar ta taso? Daga Kano. To wannan tafiyar tana nan a Kano sai ta fara cin junanta ita ita din, domin ta ɗauki sura ta ƙungiya. Malaman ahalis sunna tun a dafa ba su taɓa ɗauko wannan manhajin da mutaakhiruna suka ɗauko ba. Wai in wani malami ya bayyana a gari kaza, wani ya bayyana a gari kaza, wai a ce su zo su haɗa ƙungiya wai don a rinka tafiya tare. Ba malamin salaf da ya taɓa yin haka. A'a, abinda kullun zaka ji shine wannan maganar: a gari kaza waye malamin su? To shine limamin su. Me ake nufi da limami? Shi ke jagorancin su akan karantar da su sunna da makamantan haka. A gari kaza kuma fa wane, a gari kaza kuma fa wane. Baya nuna wai sai an dawo an haɗe waɗannan malamai, an ɗauki ɗaya an ce shine sarkin malamai. Ba a taɓa yin haka ba a cikin salaf. Kowane gari suna da nasu malami, shi yake limancin su akan me? Akan aƙida ta gari, ƙur'ani da hadisi. Domin dama shugabancin da yake musu da menene? Da ƙur'ani ne da hadisi. Shi ma wancan shugabancin da yake akan me? Ƙur'ani da hadisi. To wai su 'yan baya sai suke fahimtar, to ai in wancan ya je yana karantarwa, wannan ya je yana karantarwa, to ai kenan yanzu kai ya rabu kenan. A'a, rabuwar kai shine wannan yana karantar da ƙur'ani da sunna, wancan kuma yana sukar alƙur'ani da sunna. Amma wancan yana karantar da aƙidatul wasitiyya a gari kaza, wancan a can yana karantar da hamawiyya, wancan yana karantar da asfahaniya, wancan yana karantar da tahawiyya. Babu wani saɓani, domin waɗannan littafan dukkansu saƙo ɗaya suke faɗi, tare da cewa marubutansu daban-daban ne. Ƙarshe ran da aka haɗa ɗaliban sai a ga dukkan ma'arifar da waɗancan suke da ita, ita wannan suke da ita. Amma don girman Allah, wannan yana karantar da aƙidatu tahawiyya, wancan kuma ya je yana karantar da ɗariƙar Tijjaniya, kuma da nufin cewa ana tafe ne akan aƙida Ahlus sunna. Ran da ɗaliban suka haɗu, za su fahimci junansu? To an samu saɓani. Kun fahimci saɓani, jama'a? An samu saɓani kenan. To amma Ahlus sunna da suka kasa gane haka, jama'a, wai sai suke fahimtar ai in ba a zo an kafa ƙungiya ɗaya ana tafiya ɗaya ba, sai a ce to ai kaga ba haɗin kai tafiyar. Wai ya kamata ai malaman su rinka taruwa wuri guda suna tattaunawa, ai shine haɗin kai. A'a, haɗin kai ba haɗin kai ba, haɗuwar aƙida shine haɗuwar kai. Misali, tun da Bin Baz yake da Usaimin da Albani ba su taɓa haɗuwa cewa a zo a haɗu a kafa wata ƙungiya da za a tafi tare ba, amma zamani ɗaya suke. Amma abin mamaki, sai ɗalibai sai su buga tambaya: Bin Baz, alagafata malam, me zaka ce kaza? Sai ya ce kaza. Nasiruddin Albani, alagafata malam, me zaka ce kaza? Uthaymin, me zaka ce? Sai ka ce kaza. Suna garuruka mabambanta, amma sai a ji fatawar ta yi ɗaya. Daga baya da suka zo suka gama malanta su, suka kwanta suka rasu, aka tattara maganganunsu, sai aka gano wasu wurare da suka yi saɓani duk gaba ɗaya saɓani ne na fahimta, ba saɓani ne na karo ba. Yayin da Albani zai ce kaza, sai Uthaymin sai ya ce kaza, shi ko Bin Baz sai ya ce kaza. Sanda Albani yake faɗi, ba yana faɗin cewa kaza sunna ba ne don ya ji cewa Bin Baz ya ce bid'a. Iya abin da ya imani da shi ne yake faɗi. Don haka sai zama abin sha'awa, ɗalibansu duk ɗaya ne. Ɗaliban Bin Baz su ne ɗaliban Albani, su ne ɗaliban Usaimin, kuma ba su da saɓani a junansu, ba su da wata matsala. To amma a Najeriya kullum sai ga ana cewa wai to ya ba za a zo a tafi tare ba? Ga malamai kana ji na sunna, wannan yana gari kaza, shi yake musu jagoranci, wannan yana gari kaza, wannan yana gari kaza. Jagorancin nan da suke, me suke karantar da su? Sunna suke karantar da su. Don haka ahalus sunna, ku gane, ko da kun zo kun haɗu, idan har haɗuwa ce akan makirci, ba abin da za ta ƙara muku sai sharri. Idan ku kuna mabambantan garuruka, amma kowa yana karantar da iya gaskiyar da yadda da ita, to wallahi kanku a haɗe yake. Ya kamata ku gane wannan, jama'a, domin kullum mutane sun kasa gane wannan haƙiƙar. Don haka wannan tunanin ya faɗo har masu da'awar salafiya, Yau fiye da shekara 10 aka tado cewa wai za a kafa majalisi na ainihin wato salafiya kaza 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 kaza. To shikenan, majalisi sai juye sai zama ƙungiya. Daga ina wannan fikirar ta taso? Daga Kano. To wannan tafiyar tana nan a Kano sai ta fara cin junanta ita ita din, domin ta ɗauki sura ta ƙungiya. A cikin tafiyar ta salafiyun ɗin, sai waɗannan na ganin su salafiya ne, amma ai wane da wane ba su karatu jami'ar islamiyya ba, to ai ba su iya ba. Wane da wane da wane su kuma sun yi jami'ar islamiyya da su da su wane, to wane kuma ai kulliyatu shari'a ye, wane ai lugal arabiya ye, mu ko ai hadisi muka yi, wane ai qur'ani yayi, dan me zai magana akan aqida? Wane ai da first class ya fita, wane ai da musharaka ya fita, wane da ya fita ai ma ya kasa yin masters. Sai ya zama wannan abin sai ya zo ya rarraba su. Ana nan sai sharrin 'yan siyasa sai ya zo, sai PDP ta janye wannan, ANPP ta janye waɗannan, sai suka koma kuma tsakaninsu suna wa junansu raddi. Saboda haka sai suka kasa gane asali dama ashe da ne kansu yake a haɗe. Don da da suke da'awar kowa yana anguwarsu, wannan ya ji labarin wannan ya faɗi kaza, sai ji yana ƙaunar shi, in suka haɗu sai rungume shi. To ana zuwa aka haɗu wata rana, sai wani gwamna ɗan siyasa sai ya kawo miliyan kaza sai ya ba su a dare guda. Sai suka rabu biyu, waɗannan suka ce za su karɓa, waɗannan suka ce ba za su karɓa ba. Tun daga ran nan har yau a cikin saɓani suke. Saboda haka jama'a ku kiyaye, manhajin da muke bi ba manhaji ne na cewa wai sai an zo an haɗu da ainihin jiki da jiki ne sannan ake tare ba. Aƙida in ta haɗu shine alherin da ake gani. Ko kun fahimta jama'a? Malam ya ci gaba da cewa min tabaqati shuyukhi Shafi'i.